Bismillahirrahmanirrahim. Mijin yarinya, kashi na 19. Shigowa falo Daddy yayi da sallama suka amsa masa, ya zauna tare da gaida Inna, ya mata sannu da hanya. Tambayar su Saif tayi, ya ce mata suna lafiya. Tayi murmushi suka ci gaba da hira. Suna cin abinci sosai. Momi ta ji daɗin ganin shi ma Daddy bai faɗa mata abin da ya faru da Fatu ba. Daddy ta ɓangaren sa bai faɗa mata ba ne kar hankalinta ya tashi. Ya fi so ya faɗa mata da safe tunda har ta zo ba wani amfanin ɓoye mata. Tashi Momi tayi da Sona suka wuce part ɗin baƙi suka gyara komai, duk da cewar a kowane lokaci a gyare yake. Dawowa falo suka yi suka ci gaba da hiransu har dare yayi kafin kowa ya shiga. Sona ta kwana da su Inna domin jinta take ba za ta iya kwana ita kaɗai ba. Washe gari da asuba Saif ne ya fara buɗe gajiyayyun idanuwansa akan yana kare fuskarta da kallo. Ji yake tamkar ya tsaga jikinsa ya sanya ta saboda yanda sonta da ƙaunarta ke fisgarsa a kowane tsago na jikinsa. Idanunsa ya mayar filin da aka mata ɗinki a wajen, wani irin tausayinta ya ƙara kama shi. A ransa ya ce dole Ruky ta fuskanci hukunci na abin da ta aikata. Da wannan tunanin ya janye ta daga jikin shi, ya gyara kwanciyarta, ya wuce toilet ya alwala, ya fito ya shimfiɗa sallaya ya tada sallah. Bayan ya gama ya zauna a bakin gado, hannayensa ya sanya saman fuskarta yana shafawa. A hankali ta buɗe idonta, yayi murmushi ya ce, "Sorry baby, sallah zaki, kar ki makara." Bata ce komai ba ya taimaka mata ta tashi ya kai ta toilet tayi alwala. A sallayan da yayi sallah a kai ita ma tayi. A zaune ba za ta iya tsayuwa ba saboda ɗinkin da ke jikinta sabo ne. Cikin tausayawa yake binta da kallo har ta gama sallah. Tace, "Ina kwana?" "Lafiya lau, ya jikin naki? Da fatan dai zafin ya daina." Ya faɗa yana matsowa kusa da ita. "Alhamdulillah, da sauƙi." Idanunsa ya lumshe yana jin ƙaunarta a ko'ina na jikinsa. Ga shagwaɓar da take ƙara mantar da shi komai. A hankali ya sanya hannayensa ya ɗauke ta ya mayar da ita saman gado. Ya shafa filin ciwon a hankali, ya hura iska a bakinsa a wajen ya ce, "Zai warke ki koma kamar da, kin ji baby?" Bata ce komai ba sai lumshe ido da tayi. Yayi murmushi ya gyara mata kwanciya, shima ya kwanta a gefenta yana shafa sumar kanta. "Muyi bacci kin ji ko?" "Yaya, idan wani ya zo fa?" "Ba ma wanda zai zo." Kai kawai ta ɗaga masa tana rufe idonta sakamakon kallon da ta ga yake binta da shi. A haka kuwa har bacci na safe ya ɗauke su ba su sani ba. Ɓangaren su Inna kuwa, Sona tana sallar asuba ta gaishe ta ta fita part ɗin ta koma bedroom ɗinsu tayi wanka ta fito. Momi a falo suka gaisa suka wuce kicin domin haɗa breakfast. Sona ta kalli Momi ta ce, "Yanzu ya zamuyi da Inna in har ta sake tambayar su Fatu? Gashi ba a sallame su ba." "Ina ga zan faɗa mata kawai, ba amfanin ɓoyewar." Daddy da ke ƙarasowa ya faɗa. Gaishe sa Sona tayi ya amsa. Momi ta ce, "Hakan ba zai ɗaga mata hankali ba? Ka san fa yadda take ƙaunar Fatu." "Me ke faruwa? Wa kuma za a ɗaga wa hankali?" Cewar Inna da ta shigo falo. Gaba ɗayansu suka bi ta da kallo. Zama kan kujera tayi suka ƙaraso suka zauna suka fara gaishe ta. Bayan sun gaisa Daddy ya faɗa mata abin da ya faru. Ai kuwa salati Inna ta fara sauƙewa da fashewa da kuka. Tace, "Gaskiya Saifuddin bai kyauta min ba. Shiyasa tunda aka yi auren nan hankali na bai kwanta ba. Nake ta mafarke mafarken, ashe gaskiya ne. Har wata figaggiyar yarinya ne da shi. Tab, shine Fatu ta zuba musu ido kamar wata sakarya. Abinda yasa har yanzu ban fara ganin ƴan dagwai-dagwai ba kenan." Ta faɗa tana zuba salati. Dariya abin ya bawa Sona har su Daddy. Danne dariyar suka yi ya fara bata haƙuri ya ce tayi breakfast sai su je asibitin. Inna ta ce, "A'a, me kuma breakfast?" Kasa danne dariyar ta Sona tayi tace, "Karin kumallo yake nufi." Ta faɗa tana dariya. "To ai shine sai an wani canza musu suna? Ni na aza wani sunan kafirin ne ma." Tashi Daddy yayi yana dariya ya wuce saman dining yin breakfast. Sona ma tashi tayi ta kawo musu suka ci. Suna kammalawa ta kwashe komai ta kai kicin. Ɓangaren su Saif kuwa ya riga ta tashi ya zuba mata idanu. Ganin tana ƙoƙarin buɗe idonta ne yasa shi rufe nasa a hankali kamar mai bacci. A haka ta buɗe idonta. Janye jikinta daga nashi tayi tana kallon sa yana ta baccin sa. Karan hancinsa da lallausan sajensa da ke ƙara masa kyau ta bi da kallo. Tamkar ta shafa fuskar sa haka ta dinga ji. Ga iska da sanyi mai daɗi garin ya ɗauka. A ranta tace, "Masha Allah."
Gaskiya Yaya Saif na da kyau. Kalaman wannan matar da bata san ko wacece ba ne ya faɗo mata a rai. Lokaci tayi ta runtse idonta, gabanta na faɗuwa, ranta na suya. A hankali ta fara ƙoƙarin janye jikinta daga nasa. Ai ji tayi ya ce, "Kin gama kallon nawa ne?" Zaro idanunta tayi, a ranta tace, "Daman ba bacci kake ba?" A hankali ya buɗe gajiyayyun idanuwansa a kanta yana murmushi ya ce, zai yi magana kenan ya ji an yi knocking ƙofar. Saurin janye ta daga nasa yayi. "Ina kuma zaki je?" Tace, "Yaya, ana knocking fa." "Ka sake ni ka buɗe ƙofar." Ta ƙarasa maganar kamar zata yi kuka. Murmushi yayi lokacin da aka ƙara yin wani knocking ɗin, ya gyara mata kwanciya ya tashi ya buɗe. Inna da ke ruwan masifa tana cewa, "Wai ni kam ko dai ba a nan ba ne ɗakin?" Ta ji ya buɗe ƙofar. Cike da mamaki yake binta da kallo. Cikin masifa tace, "Zaka bani waje ko sai na bangaje ka, har da wani rufe ƙofa kamar cinye ta zaka yi? Ko an ce maka ita ɗin kamar tsohuwar guzmarka ce?" Wani irin kallo Saif yayi mata. Tsaki ta ja ta bangaje shi ta wucewarta. Saif cikin ladabi ya duƙa har ƙasa ya gaida Mom. Sona ma ta gaida shi ya amsa mata kafin suka shige. Fati zaune take kan gado tana hango Inna kam cikin sauri ta fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Idanunta suka sauka akan Saif. Wani irin kallo ya mata, nan take ta koma tayi zamanta. Inna ƙarasowa inda take tayi ta zauna bakin gado tana faɗin, "Ai daman na san baki da wayo. Wato dan karuwar da take neman halaka ki shine baki mata ɗan banzan duka ba har tayi miki wannan illan haka kina gani?" Sunkuyar da kai Fati tayi tana wasa da ƴan yatsun hannunta. Kama baki Inna tayi tana salati tace, "Yanzu wai ke ƴar nan wannan shegen yaron kike jin tsoron sa? Baki bani amsa ba." Nan ma shiru tayi, sai kuma tace, "Ina kwana Inna, kun iso lafiya?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da ba mu iso lafiya ba zaki gan mu haka ne? Ja'irar yarinya. Saude tana zama kusa da Inna tace, "Yaya jikin naki Fatu?" Murmushi tayi tana kallon ta tace, "Da sauƙi, ya kuka baro ƙauye?" "Lafiya lau, duk suna gaishe ki." "Ina amsawa," ta faɗa tana gaida Mom da Sona wanda dariya kawai take dan abun Inna yanzu sai la haula. Saif ne yana kallon su Mom ya ce, "Bara na wuce gida, zuwa anjima kafin a ba mu sallama zan zo." "Ok, sai ka zo." Da wani irin salon kallo ya bi Fati da shi, tana ɗaga kanta idanunsa suka sauka cikin nashi. Ya kashe mata ido ɗaya yayi gaba. Inna da ta sa musu ido ta ga abin da Saif yayi, salati ta sa tana tafa hannu ta ce, "Yau na ga ta kaina a nan, yara ba su jin kunya haka? Ai kai kam Saifuddini ka gantale tuntuni." Harara ya dalla mata kafin ya fice daga ɗakin. A can police station ko Ruki haka 'yan sanda suka yi mata dukan tsiya kamar yadda Saif ya umarce su su yi mata. Bayan ta ji jiki kuma aka zuba mata ruwan zafi, nan ma sosai ta ji jiki tana neman taimako. Saif bayan ya tafi gida direct sashinsa ya nufa, yana zuwa yayi wanka ya shirya ya wuce police station. Yana zuwa ya sami waje ya zauna sannan ya nemi ganin Ruki. Wata police ce ta ciro ta daga cell. Suna fita idanunsa ya sauka kanta, wani irin kallon tsana ya bi ta da shi yana yamutse fuska. Murmushi Ruki tayi tana kallon Saif tace, "Ko babu komai na cika alƙawari na tunda na kashe wannan shegiyar aljana." Shi ma Saif murmushi yayi yana kwaɓe fuska ya ce, "Ai rai baya hannun ɗan adam, duk abin da zaki mata sai Allah ya ce zata tafi to a nan ne zata tafi. Amma ko da guntule mata hannu kika yi ba za ta mutu ba. So yanzu haka ina tare da matata kuma uwar ƴaƴana." Ihu Ruki ta sa tana nuna Saif da yatsa tace, "Wallahi ƙarya kake, sai na ga bayan ka, kai ɗin nawa ne kake? Sai na kashe ta." Saif yana kallon 'yan sanda ya ce, "Ta sami taɓin hankali, komar da ita, ku kuma ku kai ta asibitin mahaukata." Yana gama faɗin hakan ya fice daga police station ɗin. Kamar komar da Ruki aka yi cikin cell. Ganin ta dame su da ihu yasa suka yi mata dukan tsiya. Sanda suka ga tayi laƙwas kafin suka ƙyale ta. Yana fita ya wuce asibiti. Lokacin da ya ƙaraso cikin asibitin dai kuma abokin Daddy doctor shima ya ƙaraso, a tare suka shiga suka wuce office nasa. Direct office ɗinsa suka wuce, nan ya rubuta musu sallama. Yana fita daga office ɗin doctor ɗakin su Fati ya wuce. Yana zuwa ya tura ƙofar ya shiga da sallama. Inna ce kwance kan gadon, sai Momi da ke zaune kan kujera. Sona da Saude kuma suna can gefe kan kujera da Fati suna hira. Ya bi su da kallo yana hango Inna ido cikin ido. Yace, "Yanzu ke wannan tsohuwar matan Tawa kika sauke, ke kuma kika haura kan gadon marasa lafiya. Yayi maganar ne yana kallon Fati da ta wani sunkuyar da kai tana turo baki. Inna cikin salati tace, "Shikenan, ni yaron nan zai yi wa rashin mutunci?" Ta fashe da kuka. "Fita ka ba mu waje," cewar Mom. Ya sosa ƙeyarsa, yanzu yake jin kunyar abin da ya faɗa, sai kuma ya ce, "Am, dama sallama ne aka ba mu." "To ka je waje ka jira mu, ga mu nan zuwa." Ba dan ya so ba ya fita ya ba su waje. Mummy ne ta kalli Sona tace, "Ku tashi mu tafi ko?"